Malam, ga bayan nan akwai tambaya da wani dan uwa ya turo ta shafinmu na Facebook mai suna Yusuf Muhammad Bawa, yake cewa masha Allah, ina kallon ku live a nan Turai daga ƙasar Brazil. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ina jin daɗin wannan shiri da kuke yi na amsa tambayoyi. To amma fa malam, ni ina da tambaya ne. Duk juma'a takan yi ne ina wajen aiki, bana samun damar yin sallar juma'a. Shine nake so in ji, shin malam akwai laifi da nake yi a hakan?
Eh, gaskiya akwai laifi idan mutum baya zuwa sallar juma'a. Har akwai hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bar sallar juma'a sau uku a jere saboda rashin kula da ita, to Allah zai yimƙe zuciyarsa. Wannan yana daga cikin wa'id mai yaunar ko mai tsanani. Don haka ka yi ƙoƙari ka rinka samun yadda yake, ko da ya kama ka rinka ɗaukan off ne a lokacin sallar juma'a, a wata juma'ar da kadda ka jera har guda uku ya zamanto kan cewa baka yi juma'a ba. In ka yi missing ɗin ɗaya, ka yi missing ɗin biyu, kakka bari ta uku ta zo har sai ka yi ƙoƙari ko ta yaya ka samu ka je juma'a. Sai dai Allahumma illa idan ya zamanto cewar inda za ka je kai sallar juma'ar ba kusa yake ba, tafiya ce wadda yake ta kai tafiyar da za ka yi ƙasaru, babu kuma inda za ka je kai sallah a kusa wadda take na mazauna garin da kake, inda ake haɗuwa ake sallar juma'a, to a nan wajen kana da uzuri, tunda a lokacin nan ka zamanto juma'a ba ta kan matafiyi. To idan kuma inda za ka je kai sallar juma'a sai ka zamanto matafiyi, kafin ka je juma'a ta faɗa a kanka. To idan juma'a ta faɗa a kanka saboda wannan uzuri na halin rashin masallaci a nan wajen, to wannan babu laifi, sai ka rinka yin sallah a zahar. Amma in dai har akwai masallaci da yake bai kai tafi, za ka iya zuwa kai sallar juma'a, yanayin wajen aiki ne, to ka san ƙoƙarin da za ka yi don ka rinka ɗaukan wani lokaci off, wato su rinka baka waɗansu sa'o'i, ko da sau ɗaya ne a cikin wata, wanda yake za ka samu ka rinka yin sallar juma'a. Kada dai ka ɗauki juma'a har guda uku a jere ya zamanto baka samu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sanya maka mafita.
Amin ya rabbi.
Allah ya sanya ma dukkan musulmi mafita. Hakika yan uwanmu da suke zaune a ƙasashen Turai, waɗansu ƙasashen wato suna cikin matsi da tsanani ƙwarai da gaske. Allah ya sanya musu kyakkyawar mafita, a musamman abin da mafitar da za ta sanya su su yi istiƙama akan addininsu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim.
Amin ya rabbi. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.